Sallallahu alaihi wasallam, وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau 22 ga watan 7 miladiya, shekara ta 2022. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne akan wacce ta gabata, sai dai akwai ƙare-ƙare a cikinta saboda hawadith, wato abubuwan da suka faru. Kamar yadda na sha maimaitawa cewa waɗanda suke son karatuttukanmu da suka ƙunshi tsantsan ibada, ba abubuwan da suke faruwa ne da kullum, to ya bi neman karatuttukan da muke ranar Alhamis bayan magariba, Juma'a ita ma bayan magariba, da ranar Talata ita ma bayan magariba, wato aƙida. Insha Allah sati mai zuwa za mu dawo da waɗannan karatuttuka bayan mun yi hutun sallah na lahiya. Insha Allah za mu fara da tafsiri kamar yadda muka saba yi a rana duk rana ta yau, wato ranar Juma'a bayan magariba. Saboda insha Allah da mu dawo karatu wannan. Kamar yadda na faɗa, huɗubar mu ta yau ci gaba ne da wacce ta gabata, sai dai akwai ƙare-ƙare a ciki. To amma kafin je doron maudu'i ɗin, akwai waɗansu abubuwa guda biyu da nake son in daɗa tunasarwa wanda na riga na yi magana a kansu. Na farko shine PVC card ɗin nan, katin zaɓe. Yanzu ya rage saura sati ɗaya tak INEC, wato hukumar zaɓe ta ƙasa, ta rufe wannan registration na katin zaɓe. To duk wanda ya san bai yi ba, ya yi ƙoƙari cikin wannan sati guda da ya rage ya samu ya yi ajiye shi, kamar yadda muka faɗa cewa makami ne, akwai ranar da amfaninsa zai zo. An gane wannan? Kai tanadi, kai tanadi. In kai tanadi, idan ranar amfanin ya zo ba za ka yi asara ba, ba kuma za ka yi nadama ba. Amma ba ka yi tanadi ba, lokacin amfanin ya zo kuma baka da shi, to za ka yi nadama. Ta yi da kana da wani ra'ayi, daga baya kuma ka zo ka canja. In ka canja ra'ayinka, in baka da makamin da aka yi faɗan, kaga ba yadda za ka yi. Saboda haka da Allah yan uwa, a yi ƙoƙari a je a yi wannan katin zaɓe. Sai sa ma daga cikin abubuwan da tattauna yau akwai wani raddi da zan mayar ma wani wadda ya wata magana da take da alaƙa da zaɓe, wadda kuma 'yan uwansa akan ƙungiya ma suka mayar masa da raddi. To amma ni na so musu haɗin 'yan kaɗanya ne duk mai musu da raddi duka biyu, da raddun da kuma mardudun alaihi, da wadda ya mai da raddin da wadda aka yi masa, duk dan haɗa su, in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. An gane wannan? To amma kafin nan, kun san na yi magana akan ƙungiyar malamai ta ƙasa na jami'o'i, wato ƙungiyar malamai ta jami'o'i na Najeriya, universities. Kamar da kuka sani, maganar da na yi har ta kai ma nake cewa mu talakawa, mu ayyuhan nasu, da 'ya'yanmu suke universities aka koro su, tare cewa da na ce 'ya'yanmu, wannan ina nufin jarayan al'ada. Ni ban da ɗana ko ɗaya a university na Najeriya. ‘Ya'yana duk guda biyar a waje suke karatu. Kuma wannan tsiyar ta saka ‘ya'yana ba su karatu a ƙasar nan, saboda gwamnati bata ba da wa ilimi haƙƙinsa ba.
Gwamnati bata ba da ilimi 'yancinsa ba. To amma ni magana da nake saboda kishi na sauran 'ya'yan ayyuhan nasu da kuma ƙasata, sai sa nake magana akan ƙungiyar malaman jami'a cewa a ba su haƙƙinsu, amma ba kan wai 'ya'yana suna karatu a jami'a ba. Ba ɗana ɗaya tak da yake jami'an ƙasar nan, babu shi, ko mace ko namiji. Yawwa, da Allah wanda ya sa mashinsa a wannan sissin ya je ya cire, yana cutar da mu. Da Allah an ce ku daina saka shi a wannan abu, kuna cutar da mu. So na yi magana har ta kai mana ke mu talakawa, ko mu ce ku talakawa da 'ya'yanku suke university, wadda na san da yawa a cikin ku nan akwai 'ya'yansu suke waɗannan universities, an kora suna gida wajen wata 5. Na ce in ta kai ma a zaɓe jami'o'i ne, in ta kai talakawan ƙasar nan su ƙi yin zaɓe, sai an buɗe jami'o'in ƙasar nan, yaranmu sun koma ko 'ya'yanku sun koma, a yi haka. Kuma saƙo ya kai wa gwamnati, alhamdulillah ya kai mata. Na biyu, ga ƙungiyar NLC, union na ma'aikata, sun sa ranar 20 da nawa, 20 da jin da shida ne ko da nawa ne, da shida da bakwai da su fito. To amma yana ga ƙungiyar NLC ai ta yi ta maka ta ce yana da kyau din ta fito, amma yatti wata 5 kuna nan, ai ba daidai ba ne. To amma haka din dai basa, ya mu ce la basa, ya yi kyau. Muna goyon bayan su. Kun sa abin da ya sa muke goyon bayan su? Tare da cewa a tsari na musulunci babu zanga-zanga, haka ne? To amma akwai abin da darura takan haifar da shi, necessity, tilas ya sa kai wani abu, darura kuma a baka uzuri. Gwamnatin ƙasar nan, ko mu ce 'yan siyasan ƙasar nan, ba su jin wani yare, ba su jin wani language sai menene? Sai zanga-zanga. Da suna jin wani yare sai mu ce amfani da wancan yaren, ba wannan ba su jin wani yare. To dubi usulubi na Qur'ani. Allah ya ce wajahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim. Allah ya ce ya kai wannan annabi, wato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka yaƙi kafirai da munafukai, amma munafukai ka kausasa musu, ka kausasa musu da menene? Da harce. Amma ka dubi kafircin Fir'auna, Allah ya wa qula lahu qawlan ya masa mene mai taushi mai sauƙi. Afuna kai ba sa jin wani yare sai kausasawa. Allah ce a kausasa musu magana, wa muslim ka kausasa musu, saboda zuwa jin wani yare sai wannan dai munafiki ne, bai jin taushi. To ita ma gwamnatin ƙasar nan da 'yan siyasa ba su san wani yare ba sai zanga-zanga. To tunda ba san wani yare ba sai zanga-zanga, to ya ke ko ba ne sai wannan. Duk wani negotiation ko wani me sai kiransa discussions ko wani meeting sai a yi shi bai amfanarwa. To amma yanzu da suka ji, da gwamnatin ta ji cewa ga maganan ba da a yi zaɓe ba ya fara tasowa, ga NLC sun ce dan zuwa sati 2 a yi ƙoƙari a magance matsalan. Oh, kenan an fara musu amfani da yaren da suke ji, ko ba ka ba ne? An fara musu amfani da language ɗin da suke ji. Saboda mu tashi, kamata duk wani malami ma a ƙasa ne ya fito yi magana kan wannan. In ɗanka bai jami'a, ɗan makwabcinka yana nan, kai ko don kishin ƙasa ka yi, don kishin al'umma kamar yadda ni nake yi, ai ba ɗana a jami'a ƙasar nan babu.
Babu, saboda an kashe al'amura. Sai musu magana da yaren da suke ji. A gurguje, abu na biyu kan maganan ASUU, ga shawara ga kuma nasiha. Shawara ita ce, idan kuka je wajen wannan dialogue, tattaunawa, ga shawara, ku sa sharaɗi, saboda tuhdasu linnasi ahkamun bi qadri ma ahdasu min al-hujuri. Akan farar da sababbin hukunce-hukunce gwargwadon yadda mutane ma suka farar da laifuffuka. Sai a fito da sababbin hukunce-hukunce, a ƙara wasu sharuɗa saboda abubuwan da suka taso. Da lokacin da ASUU ta shiga wannan yajin aiki, ba a yi magana cewa za a hana su albashinsu ba. Daga baya sai gwamnati ta taso da wani system, no work no pay, no work no salary. Kaga gwamnati ta farar da wannan. To malaman jami'a suna da yawa ba a ba su albashi ba na wata da watanni. 'Ya'yan suna cikin halin kaka na kayi, iyalan suna cikin halin kaka na kayi, su ma suna cikin halin kaka na kayi, gwamnati ta ƙi biyan su. To ku sa sharaɗi cewa ba wani tattaunawa sai an biya ku arrears ɗinku, albashinku na baya. Kawai shine sharaɗi. A biya ku albashinku na baya duka tukunna kafin a fara wani tattaunawa, wani dialogue ma tukunna, saboda iyalanku su farfado. Ko ba gaba ne? Iyalanku su farfado, su ma su farfado, bashin da suka ci su biya. Amma ba haka ba, no dialogue. Kar ku yadda. Kuma muna bayan ku. Wallahi muna bayan ku. Duk wani tattaunawa da za a yi, sai bayan an biya ku watannin da ba a biya ku ba tukunna, to sai a fara dialogue. Da ku je kuna tattaunawa da su kuna cikin yunwa ne? Ƴaƴanku yunwa, matanku yunwa, bashi a kanku, wasu ma gidan haya suke. A wannan sharaɗi na farko, shawara muke baku, sai an biya ku arrears ɗinku, wanda haƙƙinku ne aka danne muku. Su suka tura ku tafi yajin aikin, kuma suka ce ba za su biya ba. Sai nasiha kuma, nasiha, nasiha. Kada wani malamin jami'a a zaɓe shi a matsayin returning officer ko presiding officer ko kwamishina na zaɓe ya yarda ya goyi bayan wani ɗan siyasa a yi maguɗi, a yi ciwa-ciwa. Wallahi in kun yi, sai Allah ya jarrabe ku. Me yiwa ma wannan jarrabawa ma shine za ka ga ɗan uwanku ne malamin jami'a, ɗan uwanku ne mai karantarwa ko a university ko wani tertiary institution, sai a bashi kwamishina a jiharsa, sai ya zama shine babban abokin gabanku wajen danne muku haƙƙi na a matsayinku na malamai. Za ga wanda daga cikinku yake, a bashi minista na ilimi, da lecturer ne, mai karantarwa ne, cikin ku yake, daga an bashi wani sai zama babban abokin gabanku, ya danne muku haƙƙi, ya cutar da ku. To wancan abin da kuka yi na maguɗin na goyon bayan ɗan siyasa shi yake bin ku, shi yake bin ku. Kar ku yadda a yi amfani da ku a yi maguɗi, a yi rashin gaskiya. Ku ji tsoron Allah. Wallahi in ka saba ma Allah ta nan, sai Allah ya fito maka ta wuraren da baka zata baka nufa ba. Ai kaga a al'ada, a ka'ida, ya kamata wanda ya kamata ya nuna sympathy ɗinsa, tausayinsa gare ku shine wane ne? Ɗan uwanku da aka ɗauke shi aka bashi minista ko aka bashi lecturer ko aka bashi malamin makaranta, shi ya kamata ya tausaya muku, amma su suke ƙin ku. In kun tafi yajin aiki, su fito su maganganun banza a kafafen watsa labarai a kanku. To jarrabawa ce, ku yi ƙoƙari ku ci wannan jarrabawan. Kar ka yadda a zaɓe ka za ka zama presiding officer, ka bari a yi magudi kuma ka zo ka sanar. Wallahi sai Allah ya jarrabe ka, wallahi sai ka samu jarrabawa, sai kun samu jarrabawa. Da haka nan duk wani nau'i na magudi kar ku yadda da shi. Gaskiya da gaskiya kawai shine da ku tsira da mutuncinku. Allah ya kare muku mutuncinku. Wannan ita ce nasiha zuwa gare ku. Allah ya sa an ji. To yanzu kuma za mu shiga fawai abin nan ɗinmu, huɗubar mu ta sati da ta wuce. Zan yi magana akan Peter Obi, zan yi magana akan Tinubu, zan yi magana akan 'yan madakhila. But if time is permit, in lokaci ya bamu, In lokaci ya bamu. Kun san wancan satin ma muka ce lokaci ya ƙure, muka dakatar. Ta in lokaci bai bamu, hin bari na gaba. Zan fara kan Peter Obi. Peter Obi ba zan yi magana ne a kansa akan addininsa ba, zan yi magana ne a kansa akan ƙabilancinsa. Kan menene? Ƙabilanci irin nasa, ba kan addininsa na Kirista zan yi magana ba, akan ƙabilancinsa, ƙabilanci na Ibo. Peter Obi ya fito takarar shugaban ƙasa kamar yadda kuka sani. Kuma abun mamaki, wai akwai Kiristoci na Arewa wai suna goyon bayansa. Shin Kiristocin Arewa da kuke goyon bayan Peter Obi, shin akan ba ku san shi ba ne ko son zuciya irin naku? Son zuciya ko ba ku san shi ba ne? In kuka ce ba ku san shi ba, ƙarya kuke yi. Sai dai mu bashi akan menene? Son zuciya. Kafin mu zo doron kansa ma tukunna, shin abinda Inyamurai suka yi mana, abinda Ibo suka yi mana ƙasan nan, ba mu musulmi kawai ba, tare cewa abun ya fi shafa mu musulmi, amma ya shafi har Kiristocin Arewa na ƙasar nan ma gabaki ɗaya. Su wa suka kashe Prime Minister? Su ne. Abubuwan da su Prime Minister suka ɗauko a ƙasar nan ba ya shafi musulmi ne kawai ba, ba ya shafi Hausa Fulani ba ne kawai, ci gaba ne na Najeriya gabaki ɗaya. Amma Inyamurai suka kashe su saboda ƙabilanci. Wallahi ba za mu manta da wannan ba, ba ku sani, ba za mu manta da wannan ba. Kashe mana Prime Minister da kuka yi da Abubakar Tafawa Balewa, wallahi ba za mu taɓa manta da wannan ba. Sai yasa ba za mu taɓa zaɓen Inyamuri da hanyar zaɓe ya zama shugaban ƙasa ba, in dai ta hanyar jefa ƙuri'a ne, ba za mu taɓa ba. Kun mana taban da ba zai warke ba, kun mana illar da ba za ta kawu ba. Sai yasa ba za mu manta da wannan ba. Ba wani Inyamurin da zai fito mu jefa masa ƙuri'a, saboda wannan yana cin ta'addancin da kuka yi mana. Mutane masu gyara, masu islahi, masu tsoron Allah, ba ciwa-ciwa. Yanzu ka duba ƙasa jihohin nan, ka nuna mai inda Abubakar Tafawa Balewa yake da gida a jihohin nan, in banda na gidansa na gado na nan. Sardauna, in banda na Sokoto, ga inda yake da gida. To me suka yi kashe su? Me suka yi wa musulmi ba su Kirista ba? Kabilanci na Inyamurai da iya shege da tsiya. To kuma yanzu ga Peter Obi ya fito cikinsu. Kun san abin da Peter Obi ya yi wa musulmi a Onitsha lokacin 2006 yana gwamna a Anambra State? Kun sani ko ba ku sani ba? Abin da ya faru a Onitsha, aka auka ma musulminmu 'yan arewa, har da Kirista ma, kasan su can ba su arewa. Sai za nake cewa wai Kiristocin Arewa ba su san Peter Obi ba ne? In dai kana can kai dan arewa ne ko kai Kirista ne, Inyamurai kashe ka za su yi. Kai ba nasu, kai ba dan uwansu ba ne, tunda kai ba Ibo ba ne, duk ɗaya. Sai za nake cewa Kiristocin Arewa ba su san waye Peter Obi ba ne, har suke ce za su zaɓe shi. To a can Kiristan Arewa nama ne ma a wurinsu, saboda kawai yana biyarin ɗin North Arewa. Da wannan rikici ya tashi a Onitsha, sun kashe da musulmi zuwa Kirista ɗan arewa sama da 200. Suka nemi mafaka a barak na sojoji da bariki na 'yan sanda. Lokacin Peter Obi 2006 yana gwamna na Anambra, yana capital city na jihar Enugu, Awka. A lokacin musulminmu da aka kashe musu ‘ya'ya, wasu aka kashe su, aka kona dukiyarsu, suna barak suna jira, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, Peter Obi da zo musu jalje.
Mutum da ransa a jefa shi a teku.
Da zo musu jalje, ya tausaya musu, ya taimaka musu. Sai da aka yi sati 2 tukuna ya tashi ya je wurinsu. Kun san magana da ya fa wannan ganau ne jiyau ne, kun san magana da ya fara musu? Sai ya ce musu, to wannan rikici ya faru, amma ku ne sanadi. Musulmi wasu ne sanadi, saboda kun zo nan kun yi kaka gida, Kai ka ji rashin kunya, wai mu ne muka yi kaka gida a jihar su. Ya ce wannan jiha tasu ce, ba kuma wanda ya zo yi kaka gida su bashi. Wai Inyamuri shine ke ce ma wani ya yi kaka gida. Waɗannan ka duba, ka je Wunti State ka gani, ka je Bakin Kura ka gani, ka je Muda Lawal ka gani, Ibakwata ka gani. Duk wani gidan musulmi in yana da zaure ko yana da shago ya biya ma Inyamuri haya. Kuma ga gidajen su nan a nan, ga kamfanonin su a nan, ga shagunan su a nan manya-manya, suna cin karensu babu babbaka. Mu da kasuwan Enugu ga baki ɗaya da to ce ba Bahaushe ɗaya musulmi mai shago. Kaji mu ne muka yi kaka gida. Mutanen da suka je can, mutanen mu daga sai da albasa, sai sai da tumatur, sai yankan farce, sai gadi, sai shayi, yan Nijar kenan shayi, ko ba gaba ne, sai gadi, shushaina, wanzamai, mahauta. Wai mu ne muka yi kaka gida, an zuwa ɗebe musu arziki. Arziki. Wala mutum ya ce kawai ya ji kamar ya kuka da ya ji irin waɗannan maganganu na banza suna fitowa wai a bakin gwamna Peter Obi. Ya ce su ga bakin cikin an kashe musu mutane, an kashe musu iyalai, an kona musu dukiya, ga kuma maganan banza tana fitowa a bakin gwamna. Ga maganan banza tana fitowa a bakinsa. Kai ƙarshe cewa ya su ba wani diya da za su bayar, kuma Allah bai ba da diyan ko kobo ba, ko kobo bai ba da diya ba, ko kobo. Oh, yanzu kuma shine za ka fito takarar shugaban ƙasa, mu mu zaɓe ka, kai ka zama shugaban ƙasa, kana gwamna ma ga tsiyarka, ga ƙabilancinka, kuma yanzu ka fito shugaban ƙasa mu zaɓe ka? Wallahi ƙarya kake, Peter Obi. Su mahaukatan kiristocin arewa su su zaɓe ka, su je can kuma a kashe su. Wallahi kirista in ya je wurin suka tada wannan tsaye, shi ma kashe shi suke, matukan shi dan arewa ne, kashe shi suke. Ba sa bambance wannan musulmi wannan kirista. Maganar kishin kirista ma ai kiristocin arewa ne, su ba ruwansu da wannan. Su kabilanci ne addinin su, ba su da wani addinin da ya wuce kabilanci. If you are an Igbo, you are a man. In kai Igbo ne to ka zama mutum, shikenan kawai. Oh, shine Peter Obi da mu zaɓe ka ko? Har aka samu su lalatattun dattawa daga arewa, waya suna karɓansa, har suna maganganu mai daɗi a gare shi, har suna nuna masa goyon baya. Dattawa fa arewa, tsofi dai, tsofin arewa, ba dattawa ba. Ba dattijan da bai san mutuncin al'ummarsa ba, ba dattijan da bai san mutuncin addininsa ba. Wannan dattawan ikilishiya ne, su ne, su ne. Ka kashe mana mutane, ka ƙona musu dukiya, ka yi musu maganan banza, kuma ka zo ka ce mu zaɓe ka? Ai da a cikin ƙabilan Ibo, wadda ma dama dama shi ma in laifin yan uwansa bai shafe shi ba, wadda za mu iya zaɓa in ya tsaya shugaban ƙasa dama dama shine Okorocha, Rochas, Rochas. Tunda shi yana mutunta mu, yana mutunta mu, kuma yayi an gani. Amma ga mun Peter Obi, me yayi aka gani banda walakanci? To in banda shashashan dan arewa dai zaɓi Peter Obi? A ɗarewan banda shashasha dan iska, wa dai zaɓi Peter Obi? Mutumin da ya mai da ku karnuka, ya mai da ku ba mutane ba, ƙabilar suka kashe ku, ya zo ya goyi bayan su, ya yi maganganun banza a gaban mutanenmu, suna bakin cikin an kona dukiyarsu, an kashe musu yan uwa, ya zo biyo da wani maganganun banza. Kuma yau shine wa Peter Obi wai ke yawo wajen su Ango Abdullahi, wajen su Babangida. Wani su ke ta yawo ba, su Ango Abdullahi tsohon farfesan jami'a, su Babangida. Ka Allah wadaran naka ya lalace. Raƙumin dawa ya gana gida ana lafta masa kaya. Ainihin inda Peter Obi zai zo wurina ba dan yadda ma ya ganni ba. Dan kamar mutum ya ganka ma ya ka mutunta shi. Kan ce go away, take you away. Amma har kuna goyon bayansa? Sun kashe mana prime minister, sun kashe mana Sardauna sun birkita Najeriya, suka jawo yaƙin basasa, civil war, a kashe mutum sama da miliyan 1, suka dinga kafa Hausawanmu kusa inci 9 kayi, ko ba ka suka dinga yi ba ne? Ana dawo da gawawakinsu, wasu ma aka jefa a ruwa. Wannan ne zai fito shugaban kasa mu zaɓe shi saboda mu 'yan iska ne? Peter Obi kare. Mu ba mu san me muke yi ba. Kuma Kiristan Arewa, wai kai ne da ka zaɓi Peter Obi saboda an yi Muslim Muslim ko? To shin wanda Muslim Muslim, ana gaya muku, it is a politics, it is a political issue, bai da alaka da addini, la min ba'idin wala min qarib. Kuma ma ai kiristocin ƙasar nan inda suna da hankali, suna da tunani, suna da adalci, wallahi sun san cewa Muslim Muslim wallahi ba bai da alaka da addini, bai da alaka da addini. A Tinubu, bari je kan Tinubu. Tinubu ya yi gwamna a Lagos shekara nawa? 8. Kun san cabinet ɗin Tinubu Kirista sun fi yawa? Billahi ku tambayi ɗan Lagos. Cabinet ɗin Tinubu Kirista suka yi dominating ɗinsa. Wadda cabinet ɗin suka yi dominating ɗin abin ɗinsa, regime ɗinsa, shine zai Islamize ɗin Najeriya, shine zai musuluntar da Najeriya. Mutum da matar da yake kwana da ita gado ɗaya bai musuluntar da ita ba, ita ce shi ne da musuluntar da Najeriya. Ha ba Kirista, ku yi tunani mana. Anya da hankalinku, matar da yake kwana gado ɗaya da ita bai musuluntar da ita ba, shi ne da musuluntar da Najeriya. Jihar da ya mata mulki bai musuluntar da ita ba, Lagos, shi ne zai musuluntar da Najeriya. Gwamnan da yake kai Kirista, Tinubu ya ɗora shi, bai musuluntar da shi ba, shi ne zai musuluntar da Najeriya. Haba Kirista, ku zo masu hankali mana, ku yi adalci mana. Me alakan wannan da addini? Tinubu da magana addini. In dai matar da yake kwana gado ɗaya da ita ya ba ta yancin addininta, ta zama fasto, ta je ta ce Isa ɗan Allah ne, waye Trinity, ta dawo su kwana gado ɗaya, bai iya musuluntar da ita ba, an yi musuluntar da Najeriya? Kai Kirista, kai Kirista, wallahi ba ku da adalci, wallahi ba ku da adalci. Tinubu wai da musuluntar da Najeriya, wai aka yi Muslim Muslim ticket. Au, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato mutum mai son zuciya ne, ba yadda za ka yi da shi. Wato kan ƙungiyar kan tana da son zuciya, kuma sai sa wani lokacin take cutar da kanta. Kuma mu yanzu kasa abin da kan ɗin take yi, tana fa waye ma da kai ne mu nemi haƙƙinmu. Kaduna, abin da ya faru a Kaduna shi ya faru a Neja. Kun san da duk gwamna, duk a Kaduna an tsaye da gwamna musulmi, mataimakinsa Kirista ne. Kan ta fito ta ɗaga wa El-Rufai hankali, ya ce ta wannan karo ba za a yi musulmi Kirista ɗin ba, musulmi musulmi da a yi, musulmi musulmi da a yi. Ya yi kuma ya ci. Neja, Kure, Injiniya Kure ya yi festenuwansa Kirista da musulmi. Da ya zo sakan tenuwansa, sai kan ta juya masa baya a ƙarƙashin Jerry Gana. Jerry Gana, wannan Kirista ɗan ƙudugu a cikin, suka juya masa baya, suka dinga yakansa. Sai ce to yanzu tun da kun ce haka ne, yanzu musulun musulmi za a yi. Kuma haka ya ci. Oh, ashe kuna nuna mana deputy da muke baku a jihohin da baku da wani yawa, wallahi kuna nuna mana cewa yanzu mu daina baku ma, ko mu baku ba za mu ci. Kamar yanzu ɗauki Gombe, da Allah yanzu Gombe, Kirista, how many of them ake ba su deputy gwamna? Adamawa, how many of them ake ba su deputy gwamna? Amma yanzu dubi Plateau, 45% na Plateau State musulmi ne. Wala deputy gwamna ba taɓa ba su ba. Ka je Makurdi, ni na zauna a Makurdi da wan babana Alhaji Jafaru. Ƙwaryan Makurdi duk musulmi ne, sai dai ƙauyuka kamar yadda Jos ƙauyukan ta take da Kirista. Amma deputy gwamna ba taɓa tsayarwa Makurdi ba, ba taɓa ba.
Amma saboda mu musulmi masu son zaman lafiya, masu adalci, sai mu shiru. Su kuma inda suke minority, sai mu ɗauka mu ba su. Mu ba su deputy gwamna, a ba su a Kaduna, a ba su a Neja, a ba su a Gombe, a ba su a Adamawa, a ba su a Kogi. Ko ba gaske ba ne? Wallahi tallahi, kun ga waɗannan jihohi na annan da na irga, Jos, Amene, Kaduna, Kogi, Neja, Nasarawa, Gombe, Adamawa, wallahi ba Taraba, wallahi ko ba su tsaye da deputy Kirista ba, da su ci zaɓe. Wallahi kara ne irin namu kawai. Amma yanzu Kirista tana wayar mana da kai. A Kirista, ku ci gaba kan ku ci gaba da koyar mana da kai. Za mu nemi haƙƙinmu. A za mu nemi, muna fara nema ma ai. Da mun yi shiru mun ƙyale ko, saboda mu masu son zaman lafiya ne. Asabar naku ne, Lahadi naku ne, Easter Monday naku ne, Good Friday naku ne, alamomin asibiti duk naku ne, ko gane ba ne? Sunanakin ran na jami'a can solo daga addinin ku aka ɗauko, rector daga addinin ku aka ɗauko, kalandunmu ma January, February duk naku ne. Duk musulmi suna shiru. Da yanzu kun fara waye ma, mu ma mu nemi haƙƙinmu. Haka ne mana, mu ma mu nemi haƙƙinmu. Tunda ku ba ku da mutunci, ba ku san kara ba. Kuna so ku mai da abin ya zama addini, kuma babu addini a ciki. Ba addini a cikin wannan siyasa da kai. Na ji Shatima yake cewa, ni na gani abin da ya faɗa. Kun ji abin da Kashi Shatima da aka ɗauka mataimakin shugaban ƙasa? Ya ce da Allah ku daina, ku ajiye addini a gefe, ku zaɓe mu ko da muku adalci. Shi da bakin sa ya faɗa, ce ku da ajiye addini a gefe. Kun ga huɗuba ta satin da ta wuce, ko kaga ta tabbata ko a bakin Shatima ko? Ko ga ta tabbata ko? Ya ce ku bar magana addini. Haka yi faɗa. To, su ne ba shugabannin namu, sun ce ajiye addini a gefe. Shi ba su suke magana ba. Kuma haka ne wallahi. Har ga Allah abin da ya faɗa gaskiya ne. Ba addini a ajandan su. Ba addini a ajandan su. Ba addini a cikin ajandan su. Wai suna jin tsoron Islamization. Za a mai da Najeriya ta zama ƙasar musulmi. A'a. Najeriya ta zama ƙasar musulmi? Wai ta hanyar Tinubu. Wai Tinubu ne da mai Najeriya ƙasar musulmi. Mutumin da ya kasa musuluntar da matarsa, zai musuluntar da 'ya'yansa, 'ya'yansa ba akwai masu zuwa coci. Shi ne wai dai musuluntar da Najeriya. Gwamnansa da ya zaɓa Kirista bai iya mai da shi musulmi ba. Cabinet ɗinsa ba ɗaya da ya mayar musulmi. Shi ne dai musuluntar da Najeriya ko? Saboda ku kan ba ku tsoron Allah. Son zuciyanku kuke bi. Kuna so kawo hargitsi a ƙasa, ku kawo rikicin addini a ƙasa ko? Shi ne mana, shi ne maganan kenan. Amma ku kuma san 'yan siyasa mu ba ruwansu da addini. Ku kun fi mu sani ba. Ko ba ku fi mu sani ba? Kada kuna mu'amala da su. Suna zuwa cocin ku biki, ko ba sa zuwa? Wala suna zuwa coci bikin aure, waɗannan manyan 'yan siyasar mu nan. Kuma suna ma gina coci. Ko ba haka ba ne? Abiola coci nawa ya gina? Shi kansa Tinubu. Cocin da aka kai hari ɗin aka kashe mutum over 40 people ba daɗewa ɗin nan ba a wannan Owo, miliyan 70 ya ba su. Miliyan 75 ya ba su. Ka ga mun rikici da aka yi na addini, Tinubu ya ba da miliyan 100, ya ba da miliyan 50 ma. Kai, 'yan uwansa musulmi 'yan arewa da aka kashe su a Lagos da sunan kabilanci da sunan addini na Kirista suka kashe su, ya ba su ma taimako ne? Ko taimako bai ba su ba. Amma ga Kiristoci ta da aka kai musu hari miliyan 75 ya ba su. Shine wani lokaci sai dai musuluntar da Najeriya. Sai musuluntar da ita ta ina? Sai dai daɗa kiristantar da ita. Wallahi da kiristantar da ita, kiristantar da ita, ba dai musuluntar da ita ba. Wallahi sai dai kiristantar da ita. Kai, na fi jin tsoro wa musulunci ma a zamaninsa in ya hau. Wallahi ni na jin tsoron musulunci ma. Kuma ma, wallahi in ka dubi shugabannin da aka yi kaf.